Masu kallon mu, da fatan ba ku gajiya ba kuma ba ku yi ƙasa da gwiwa ba, kuna nan dab da akwatunan ku na talabijin domin ci gaba da kallon abun da wannan tasha taku mai farin jini, wato New Africa TV, take gabatar muku. Kar ku manta, shiri na abun da ya shafi wato kyautata makwabtaka shine yake zo muku daga nan tashar mu ta New Africa TV 3, daga cikin jerin gwanon shirye-shiryen da shirin kuma taken Babban Zango yake kawo muku. Sai ku biyo mu domin ganin abun da za mu ci gaba da shi. Malam, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, a hikayar abun da ke faruwa a cikin al'ummominmu, Najeriya ne, Nijar ne, Ghana ne, Togo, Kamaru ne, da sauran ƙasashen da Hausa suke rayuwa kamar irin nan Sudan da Saudiya da sauransu. Sai ka samu a mutane sun zo, ko dai haya ta ishe su ko kuma ba su da halin biyan hayar. Amma sun zo sun Allah ya sa sun wato ainihin samu mazaunai, wasu ɗaki ɗaya za su yi da ɗan banɗakin su da ɗan wurin dafuwa da waye da sauransu. Isu isu makwabtaka ta haɗa su, sai ka ga akwai manya a cikinsu, amma sai mutum ya yi famfo na ainihin murtsatse, borehole kenan, iya gidansa, sai ya ɗora tankuna a sama. Don ruwan ya cika rijiyar ko kuma ruwan ya cika tankunan, sai kuma ya cika masa rijiyarsa, shikenan sai a kashe famfo. Yana rayuwarsa baya da baƙin ciki ko ɗaya, amma makwabtansa baya lura ko la'akari da abin da suke wato ainihin ciki. Haka a wani janibi sai ya ainihin kunna inji na ainihin wutar lantarki. Idan ya kunna inji zai ainihin ishi maƙotansa ko kuma ya barbaɗa musu hayaƙi, bayan ga ƙara ga hayaƙi kuma ga zafi. Amma shi yana can yana shan AC da shi da mutanensa. Su kuma maƙwabtan za su iya tunanin su yi magana, amma kuma kada tunanin abin da zai biyo baya ya zamanto wato na cin mutunci ko kuma ganin an fi su ƙarfi ko kuma a ce suna hasada saboda ba su da shi. Wa'annan abubuwan duk suna cikin abubuwan da suke ci ma al'ummar mu ta Hausawa wato tuwo a ƙwarya a wannan zamani, lura da an samu juyin juya hali na wato sauyawa da barin abun da yake karantarwar addinin Musulunci zuwa ga abun da ka faɗa cewa an kwaikwayo, an ɗauko wasu riguna na ɗabi'u an yafa, an ara, an yafe, da suke cutar da al'umma. Me za ka ce game da haka?
Tabbas abin da ya kamata mutane su kalla shine cewa wayannan mutanen da kake rayuwa a cikinsu su ne za su ba da shaida a kanka wacce hatta mala'iku ko kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai yi amfani da ita.
Hakika.
Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai aka zo aka huce da gawa.
Allahu akbar.
Sai suka ce aiko wannan kaza ne, kaza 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 kaza, mutumin kirki, ga kaza ga kaza ga kaza. Sai Annabi ya ce wajabat.
Allahu akbar.
Suka yi shiru, ba su ce komai ba. Aka zo aka ƙara hucewa da wani mutumin, suka ce aiko wannan akwai kaza, mutumin banza ne, mutumin kaza ne, baya taimakon kaza, baya kaza, baya kaza. Sai Annabi ya ce wajabat. A nan sai Umar yake cewa Annabi, ka ce kaza a can, wannan ma kuma ka ce kaza, me kake nufi da kaza? Sai yake cewa ai antum shuhada, ku ne za ku ba da shaida, ku ne shaidar Allah akan ƙasa. Wancan kun yi yaban alkhairi a kansa, fa wajaba lahu aljanna, aljanna tabbata a kansa. Wannan kuma mutumin kun ce kaza, kun yi yaban sa kaza kaza kaza, ga abin da mutane suke ciki a kansa. Shi yasa mutum ya kula sosai ya fahimci cewa wayannan mutanen da yake mu'amala da su, wayannan mutanen da yake rayuwa da su, su ne za su yi shaidar sa a lokacin da baya nan.
Gaskiya ne.
Su ne za su ce kaza a kanka a lokacin da baka nan. Shi yasa wasu daga cikin masu hikima suke cewa ka yi ƙoƙari ka ji duk abin da kake so kunnen ka ya ji idan ka bar guri a yabe ka da shi abin alkhairi, to ka aikata shi.
Hakika.
Duk abin da baka so a ce ma wane tir, to wannan abin kai ƙoƙari ka guje shi.
Hakika.
To kuma haka ba zai faru ba har sai mutum ya san haƙƙin wane da nake rayuwa da shi fa yana da haƙƙi a kaina.
Ƙwarai da gaske.
Ga musulunci, ga maƙotaka, ga 'yan uwantaka, ga la'alla ma ƙabila ɗaya ta haɗa mu, la'alla ma aka tafi sosai da ga iyayenmu duka kusan ɗaya ne, abubuwa ne suka zo aka rabu. Da haka ya kamata ya kasance mutum ya san yadda zai mu'amala da su, ya san yadda zai yi kaza. Sannan waɗannan mutanen da kake rayuwa da su, Da za ka zo ka tashi ka kafa musu wani borehole, wata rijiyar burtsatse, ko wani abu da ya shafi wata makaranta, ko wani abu da zai yi wannan, ka ɗauko wani malamin daga garinsu ka kawo shi nan ya zauna tare da kai, ko a masallaci ko a gidan ko a kaza, kaɗai saboda a bawa mutanen garin ilimi. Wannan ba ƙaramin aiki ne babba mutum ya aikata ba.
Gaskiya ne.
Abu ne da bai san daga cikin ayyukansa na alkhairi wanne Allah zai karɓa ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa saboda za a iya zuwa ran tashin alkiyama kaga mutum ya je ya yi aikin kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, amma duk Allah bai karɓa ba. Saboda Allah madaukakin sarki yana cewa tabarakallazi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ya ce huwa alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan ya jarraba ku ya ga a cikin ku wane ne ayyukansa suka fi kyau. Dan haka kar mu ɗauki cewa ai so muke sai an yi kaza, sai an yi kaza. Allah yana son ne ga ayyukanmu wane ne ayyukansa suka fi kyau da har zai samu sakamako a gaban Allah. Da haka ka taimaki wancan, wancan yayi ma addu'a kaza, ka taimaki wancan, wancan yayi ma addu'a kaza, ƙarshe baka san addu'ar wa Allah zai karɓa ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda annabi ya ce zaka ga mutum ash'asa akbara law aqsama ala Allahi la abarra. Za ga mutum gashi nan yayi kace-kace a jikinsa, ba gashin kansa ma ko tajewa baya samun yi, yana kaza yana kaza, amma da zai rantse maka da Allah yau sai an yi kaza, da Allah sai ya barantar da shi akan wani abu.
Allahu akbar.
To amma saboda matsayinsa a gurin Allah.
matsayinsa a
Amma ka ɗauka kana taimakon wannan, kana taimakon wannan, kana taimakon wannan, la'alla har ka faɗa kan mutumin da zai maka addu'a, ƙarshe sanadin wannan addu'ar Allah ya yafe maka zunubanka.
Hakika.
Sannan wa'annan abubuwan da mutum zai yi ya taimaki maƙotansa ko ya taimaki 'yan garinsu ko ya taimaki al'ummar da ya fito daga ciki, kar ya ɗauka cewa shi ke nan daga sun sha ruwa magana ta wuce. Yana cikin abubuwan da annabi ya faɗa a cikin hadisi, ya ce sadaqatul jariya ce, sadaka ce take da gudana, yau da gobe za a ci gaba da rubuta wa mutum lada akan wannan aikin da ya aikata. Da haka abu ne da me da zai ci gaba da gudana, ba wai kawai tsayawa zai ba. Da haka yana da kyau mu fahimci cewa wa'annan mutanen mu ma za mu amfana da su, su ma za su amfana da mu. Shi yasa Allah ya raba rayuwa. Shi yasa wa'ancan mutanen da suka zo suka ce ko kuma suke faɗa dan me za a aiko annabi a matsayin annabi, dan me za a yi kaza, dan me a kaza, sai cewa walaula nuzila hadha alqur'ani ala rajulin min alqaryatayn azim. Sai Allah ya musu raddi ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatuhum fil hayatid dunya. Mun raba rayuwarsu, wannan ya kasance kaza, wannan ya kasance kaza, wannan ya kasance, saboda rayuwa sai da taimakekeniya.
Ƙwarai da gaske.
Babu yadda za a yi mutum ya iya tsayawa shi kadai ba tare da wani ya taimake shi ba.
Ba zai yi ba.
To wa'annan mutanen da kake rayuwa da su suka kewaye gidanka, su ne za su ji wani ya kawo, ya zo zai kawo maka hari su fito. Wani wallahi sai dai a ɗauga wasu akan kai ka mutu.
Gaskiya ne.
Saboda ya san amfanin da kake yi wa al'umma, shi baya yi wa wannan amfanin.
Gaskiya ne.
Ya san amfanin da kake wa la'alla hatta 'yan uwansa ma shi baya musu wannan amfanin. To ya gwammace shi ya sadaukar da rayuwarsa mutuƙar kai taka za ta wuce.
Ƙwarai da gaske, ai akwai misalai da suka gabata, za ka samu a wasu anguwanni wasu jigajigai da aka san su za su yi yunƙurin su tashi daga anguwannin, amma talakawansu ko kuma mutanen da suke tare da su sai su hana su. Ba wai cewa suke ba su tashi ba, a'a, irin alhinin da suke nunawa na cewa an daɗe ana tare, kuma suna nuna buƙatuwarsu gare su cewa muna ƙaruwa da ku, idan kuka tashi, ma'ana wannan da sai kaga sun haƙura sun ci gaba da zama da talakawan nasu. Muna da irinsu a Kaduna, tarayyar Najeriya da Nijar, da su Galmi a tarayyar Nijar, a jamhuriyar Nijar, da kuma irin su Kano da su ga su nan dai ko ina za ka samu akwai irin waɗannan mutanen kirkin, amma sun yi ƙaranci ne. Shi yasa dole ana buƙatar a dinga kiraye-kiraye domin mutanenmu, saboda akwai halin, akwai masu shi, sai dai tausayin ne da tausasawar da mu'amalar ne su ne suka yi ƙaranci. Malam, a bayanan suna da yawa kuma lokacin mu ba shi da yawa. Daga cikin ƙalubale na abubuwan da muke fuskanta na ainihin zamantakewar mu ta al'ummar Hausawa, har yau haƙƙin maƙwabtaka. Za ka samu wani yana kan bene, wani yana ƙasa. Wanda shi wanda yake ƙasa ko da yaushe ana cutar da shi, amma ba zai iya yin magana ba. Wace irin nau'in cutarwa? Musamman tun da wa'annan suna sama, suna hangen me ke faruwa. Banɗaki aka shiga, musamman inda banɗakin su yake a buɗe, suna ta juyayin cewa ana ganin su, ko kuma zaman tsakar gida, zaman mata da kuma kai na ko da namiji, zaman da za ka yi cikin gida ba irin fitar da za ka yi ba kenan. Za ka iya sa kayan sha iska da sauransu, matar wani za ta iya hango ka daga sama, ko kuma kai mai gida da kake sama ka hango matan wayansu da suke ƙasa a cikin hali na zamantakewa ta cikin gida. To wa'annan suna Wato faruwa musamman a gurarenmu da suke da ba su da tsarin cewa duk wanda yake da halin yin bene to ya tashi ya je anguwa kaza ya sai fili. Ita ce anguwar da za ka je in za ka iya taɓo sama to kai ta benenka, amma anguwa kaza an hana yin bene saboda babu masu benen. Ba zai yiwu kana sama kana hangen mutane ba. Shin wani irin kira malam zai mana game da haka?
Wallahi ya kamata mutane su san cewa mu'amala da mutane tana buƙatar haƙuri.
Ƙwarai da gaske.
Sannan tana buƙatar juriya. Tana buƙatar kau da kai. Ba komai ba ne kake so kana kallon cewa ai kuɗi na ne, ai fili na ne, ai gidana ne kuma sai na yi. La, rayuwa wani lokacin ana kallon masalih, ana kallon abubuwan da mutane wa'annan suke kai. Saboda me? Saboda kai ka yi ƙoƙari ka kare kar ka cutar da wani ɗan uwanka. Saboda cutar da ɗan uwa haramun ne a musulunci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani akan abin da ya shafi mutum ya kula da maƙocinsa kai ya cutar da shi ta kowace siffa, ta kowace harka, ta kowace, ko da magana ne mara, kar ka faɗi magana da ba ta adalci a kansa ba. Kada kar dan kuna faɗa da shi dan kana ganin kaza ya nema kaza ka ce bari kai bene saboda ka dinga hango me yake aikata a gidansa. Idan a magana kaɗai Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci shi yafi dacewa da takawa, mutum ya kasance ya sanya zai zauna da mutum. To kaga min babu aula ya kasance abin da ya shafi rayuwa irin wannan. Wannan magana da ka kawo ta tuna min wani daga cikin malaman musulunci, wani daga cikin tabi'ai, ana ce masa Maimun, sunansa Abu Hamza Sukkari. La'alla idan Bahaushe ya ji an ce Abu Hamza Sukkari ya ɗauka malam ko sukari yake shirya ko wani abu makamancin haka. Imamu Zahabi da ya kawo tarjamarsa a cikin Siyar A'lamin Nubala yake cewa abin da yasa ake ce masa Abu Hamza Sukkari, sai ya ce saboda linul mu'amalatuhu, saboda yanayin yadda yake mu'amalarsa. Abin da nake so mu kalla a ciki shine Zahabi ya kawo wani makocin Abu Hamza Sukkari. Makocin Abu Hamza Sukkari ne ya tashi zai sai da gidansa. Da ya tashi zai sai da gidansa, sai ya sa gidansa a kasuwa, ga farashin gida, ya ce wannan gidan nawa zan sai da shi da miliyan 1. Kuɗin gidan kenan miliyan 1. Kuɗin in baka ka zama makocin Abu Hamza Sukari miliyan 1. Da haka idan mutum yana buƙatar ya sai wannan gidan nawa sai ya siya miliyan 2 zan tashi daga nan. Amma tabbas gidana darajarsa da ƙimarsa a kasuwa da in za a siya miliyan 1 ne. Amma kasancewar in baka ka zauna da wannan mutumin, mutumin kirki, ba kuɗi ya tara ba, ba wani abu ya tara ba, kawai karatu ne da shi da kuma ɗabi'a mai kyau da yadda yake mu'amala, har wannan makocin ya rubuta a takardarsa cewa wannan mutumin duk wanda yake buƙatar gida sai da kaza. Kimarsa hatta kai in ka yadda zai tashi amma sai ka ba da wannan kuɗin saboda ka zauna shi ya san me zaka amfana da shi. To da haka ya kamata mu dinga kallon cewa waɗannan mutanen mu tausaya musu, mu tausaya musu, mu san su waye muke tare da su, saboda duk wanda ka taimake shi Allah madaukakin sarki yana cewa qulu lin nasi husna. Mutane a gaya musu, a kyautata musu, a gaya musu abin da yake alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi yake cewa irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku dinga tausaya wa mutanen da suke ƙasa, waɗannan da suke ƙasa ku tausaya musu, wanda yake sama shi ma sai ji tausayin ku. Amma in kullun zaka dinga ganin cewa kai kanka yana sama, kai ba za ka tausaya wa ba, kai ba za ka ji kaza ba, kai ba za ka yi kaza ba, kai kawai saboda kana da kuɗi sai abin da kake so za ka yi, sai motar da kake so ka cire salansa ma in ka ga dama ka shigo unguwa da ita a haka, in ka ga dama ka siyo injin ka, janareton ka mai ƙara, kai saboda ka kukkulle ka sa AC kai baka ma san yana ƙara ba, amma ga wasu maƙotanka a guri kaza sun yi kaza sun yi kaza. Da haka irin waɗannan hatta a ibada, malaman musulunci suka ce hatta a ibada, dan za mu yi sallah da daddare ko za mu yi qiyamul laili ko za mu yi wani abun mu na abin da ya shafi bautar Allah mu da muke gani ko wani abu makamancin haka, mu zo mu sa sifika mutane suna bacci wasu mu takura musu ko wani abu, wannan shiga cikin haƙƙin maƙoci ne, shiga cikin haƙƙinsu ne. Su haƙƙinsu yana da kyau mutum ya kare musu. Shi yasa Annabi ya faɗa a cikin hadisi a Hajjatul Wada, hadisin Bukhari da Muslim da kuma ragowar malamai, hadisin Abu Huraira, Annabi yake cewa ala, ku saurara ku ji, inna dima'ukum wa amwalukum wa irdikum haramun alaikum ka hurimatu yaumikum haza fi baladikum haza fi shahrikum haza. Yace ku sani ku ji da jika da jininnakinku da mutuncinku da abin da ya shafi dukiyoyinku haramun ne ku dinga zubarwa ko kuna ɓatawa ko kuna yin wani abu makamancin haka, Kamar yadda wannan garin naku na Makka yake haramun, haka wannan ranar fi shaharikum haza, wannan watan yake, watan Zulhijja, saboda yana cikin watanni guda huɗu wanda suke na haramun a yaƙi a cikinsu. Sannan kuma Annabi ce fi baladikum haza. Da haka yana da kyau mutum ya dinga kasancewa, saboda kai kana kaza, ba za ka kau da kanka, ka yi girman kai, ka yi kaza, ka yi kaza. Annabi sallallahu ya ce a cikin hadisin Iyadu bin Himar da malaman suna suka rawaito, yana cewa inna Allaha auha ilayya an atawada'a. Allah maɗaukakin sarki ya yi min wahayi akan cewa in kaskantar da kai hatta la yabgi ahadin ala ahad, har kar ɗaya ga cewa shi ya fi wane shi, saboda Allah ya bashi dukiya, saboda Allah ya kaza. Allah maɗaukakin sarki ba yana ba da dukiya ba ne ga waɗanda yake so kaɗai. Annabi sallallahu ya ce inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so, ga wanda baya so, amma wala yu'ti din illa liman yuhibbu. Baya ba da addini sai ga wanda yake so. Kada dan kaga waɗannan mutanen suna ƙasa, suna cikin wani hali na kunci, suna cikin kaza, suna cikin kaza. Hadisi ya tabbata daga Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ashaddan nasi ibtila'an al-anbiya summa al-anbiya summa al-amsal fal amsal. Mafiya shiga halin kunci a rayuwa wanda ake jarraba su, ai musu kaza, ai musu kaza, ya ce annabawa ne, sai wanda suke matakin imani irin su haka haka haka. Saboda wani idan aka jarabce shi ma sai ma ya bar musuluncin gaba ɗaya. To da haka kar ka kalli cewa wayannan mutanen dan kai Allah ya ɗaukaka ka, ko dan kana da mulki, ko dan kana da gidanka babba, ba ma kafin ɗakuna ma a gidanka sun yawa, ko kuma kana ganin kaza, ka dinga kallon cewa wayannan ai Allah ne baya son su, kamar yadda kafiran Qurayshawa suka dinga faɗa a zamanin da Allah yake cewa man dalladhi yuqridullaha qardan hasanan. Suke cewa ta yaya za mu ciyar da wanda Allah bai so ya ciyar da shi ba? Idan Allah yana so ya bashi mun da kansa, amma mu ta yaya zai ce mu mu dinga bashi, in mun je can a ba mu? To da haka Allah ya raba ne duk saboda ya jarraba mu.
Kowa da mai
Kowa da wanda kaza. Kai da kake sama, Allah ya sa ka a sama, Allah ya sa ne ka ne dan ya jarraba ka, ya ga ya da kai. Wannan da yake ƙasa, Allah ya jarraba shi ne dan ya ga ya zai yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khair yusibu minhu. Wanda Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya jarabce shi da abubuwa da yawa. Saboda me? Saboda ya dinga kankare masa zunubansa, kada ya kalli cewa ai su wane su ne kaza. Wani abu da muke yi mu Hausawa yana da kyau mu gyara, mu dinga kallon muna da alaka mu ma da mai kyau da Allah, kar mu ɗauka sai su wane kaza, mu dinga cewa kamar kai Allah ya baka shi sai ka bashi.
To wala ana nuna mana lokaci yayi, ina ga ina za mu wato ainihin jalin zamin shirin namu, kuma mu haƙi wani mako in Allah mai kowa mai komai ya kaddari muna da rai da lafiya. Na fatan za a gafarce mu da wato kutse da muka yi saboda yanke magana da muka yi. To a masu kallon mu duka duka nan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan mako, kamar yadda kuka ji daga bakin malam. Da fatan Allah ya saka malam da alkhairi kuma ya ba mu ikon yin amfani da abin da malam ya gabatar mana na nasihu da jan kunne da kuma ainihin gargaɗi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta New Africa TV Hausa domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, nishaɗantarwa da faɗakarwa har ma da ilmantarwa. A madadin kowa da kowa a wanda suka kawo muku wannan shiri har ya wato zo a akwatunan ku na talabijin, kama daga masu ɗaukar hoto da malam da kuma ni wanda na shirya shirin na gabatar, Umar Isa Alfaruk, nake cewa mu haɗu da ku a mako mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.